A cikin wannan bidiyon za ku ga aikin jami'an tsaron ƙasar Nijar na wannan satin wanda suka fafata a faɗin ƙasarmu Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya, da irin nasarorin da suka samu, da 'yan ta'addar da suka samu nasarar kamawa, da kuma 'yan ta'addar da suka samu nasarar kashewa a cikin satin ga wanda ya gabata. Don haka sai ku gyara zama domin kallon cikakken wannan bidiyon wanda muka shirya muku. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna mana bidiyon like, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe, kuma ka faɗa mana ra'ayinka akan wannan faifan bidiyo wanda muka shirya muku. Ga dai cikakken rahoton da muka haɗa muku akan irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a wannan satin na Jamhuriyar Nijar.
A gabashin ƙasa, a huskar Operation na Lewa Dole, ranar Lahadi 29 ga watan Mars, a yankin Gashagar dab da garin Dogo, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin ta gano waɗansu 'yan ta'adda guda biyu wanda ke aikata aikin ta'addanci a cikin gungunan na mayaƙan Boko Haram. Su da waɗannan 'yan ta'addan suna amfani ne da dawakai. Ganin su ke da wuya, jami'an tsaro ba su wata wata baya inda suka kashe waɗannan 'yan ta'addan. Kana daga bisani suka kaddamar da bincike a kansu, inda suka samo bindigogin yaƙi guda biyu samfurin AK set tare da sharjar guda biyu, kowane sharjar shaƙe da harsassai. Da bindigogin da waɗannan dawakai gabaki ɗaya an karɓe su. A huskar jihar Dosso, a cikin tsarin Operation Damisa, ƙarshen maraicen Asabar 28 ga watan Mars na shekara ta 2026, jami'an tsaro sun yi aiki da wani sahihin rahoto wanda ke tabbatar musu da cewa an gano waɗansu 'yan ta'adda guda uku, wanda kuma an gano su ne a yankin Angwal Rugga. Take yanke runduna ta jami'an tsaro da ke wannan yankin wanda ke kaddamar da ayyukanta na sintiri da kuma kariyar al'umma da kaddarorinsu ba ta yi wata wata ba inda ta yi samame a wannan yankin, inda kuma ta kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addar. A dama ga kogin Isa, a huskar Operation Niyya, a yayin wani sintiri da jami'an tsaro ke yi dab da garin Tammu, runduna ta jami'an tsaro ba ta yi wata ba inda ta daƙile wani wanda aikinsa shine kai ma 'yan ta'adda kayan aiki. An kuma same shi ne a yankin Butu a cikin makwabciyar ƙasa Burkina Faso. Binciken da aka kaddamar akan wannan mutumin, an samu kuɗi sefa muraran kusan miliyan 3 da jika 160 na dalar sefa. Haka zalika, a binciken farko an tabbatar da cewa kuɗaɗe ne wanda ake zuwa a sayi abinci da kuma magunguna zuwa ga gungun 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankunan. A yankin Zandar, a huskar runduna ta jami'an tsaro mai lamba 3 da ke zagayen birnin Zandar, an samu waɗansu mutane guda biyu wanda ana zargin su da sojojin haya ne na gunguna na MPLG, wanda jami'an tsaro ba su yi wata wata ba inda suka daƙile waɗannan 'yan ta'addal dare na 27 bayan binciken wayoyinsu, waya salula tafi da gidanka, aka tabbatar da cewa suna da alaka da gungu na 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa, al'ummar ƙasar Nijar, a game da batun tsaron wannan ƙasar tamu Nijar baki ɗaya, komi na ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro na ƙasar mu, wanda suke samun nasara maras misaltuwa a game da kawo ƙarshen dukkan wani 'yan ta'adda da kuma masu kawo goyon bayan su ga aikin ta'addanci da kuma kama waɗansu, haka zalika da kuma daƙile dukkanin kayayyakin da 'yan ta'adda ke amfani da su, wanda suka haɗa da miyagun ƙwayoyi da abin da suka yi kama da haka. Haka zalika, a ɓangaren nakiyoyi da 'yan ta'adda ke amfani da su, a nan ma jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara, inda a wannan makon nakiya guda ɗaya ce wadda kuma jami'an tsaro suka gano, wanda kuma take yanki suka lalata wannan nakiyar. Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ƙarfafa ayyukan nasu domin kariyar al'umma da ƙaddarorinsu, domin tabbatar da zaman lafiyar wannan ƙasar tamu Nijar gabaki ɗaya. Haka zalika suna ƙara jaddada kira ga al'umma na su ci gaba da kawo goyon bayansu da kuma kakkau da sa ido a duk lokacin da su ga wani ƙalubale wanda ba su yarda shi ba. Can layi na nan buɗe, ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40, ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00, ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280, ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 83. Allah ya zamnar da ƙasarmu lafiya, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar gaba.
Amurka sun tai sun ɗauki president ɗin Venezuela da ƙarfi, sun ɗauke sun kashe Amurka sun rihe shi. Eh? An gwada mu kenan Venezuela iko, an gwada mata ƙarfi. Kenan kamar haka ne su gwada mutane ƙarfi ko ina ko da ƙasashen mutane. Ga ƴar uwan mu can Iran, ƙasar musulmi ce, saboda Amurka da Israel suna da makamai masu linzami, su ne arme nucléaire. Iran ita ma ta ce tana so ta ƙera wannan makamai masu linzami ita ma. Sun ce niyat ba za ta ƙera su ba. Saboda shi ne kun ga na farko da suna tursa sama suna cewa ai Iranom ɗin ma tun da Iran ne ake yin shi. Makamai masu linzami na Iran ne ake yin shi. Ai a rishi ɗin Iranom da shi ne za a ƙera wannan makamai masu linzami. Akwai wani lokacin suka dinga akizam suna cewa mu ne ke sai da Iran ma Iranom ɗinmu. Eh?
Saboda wannan suna son ma su yaƙe mu da wannan abin. Wannan ba samu dama ba. Yanzu sun kuma ta Iran ita da kanta an tilasta musu, illa tilas za a yaƙe ta, saboda ba za su bari ta yi wannan makaman nukiliya ba. A su suna da. Kenan kun ga irin wannan abin da suke yi can ko ina suna ƙasashe iko, shine suke so a gwada mana mu ma, mu ba mu yarda da wannan ba. Muna bisa kan bakanmu, Bature ba zai zo ya mana iko yadda ga dama ba, ya aza mu bisan tafarna abin da yake so ba, ila tilas sai mu yi abin da yake so ba. Mu ma muna fafutuka ne saboda mu zama na bisa incin kanmu, sai abin da muke so mu yi, sai abin da muke so mu yi da arzikin ƙasarmu. Duk wani gwagwarmaya da suke yi bisa arzikin ƙasarmu ne fa. Inda ba mu da komi a cikin ƙasarmu, ba ruwansu da mu. Ba ruwansu da mu. Ana yaƙi da yawa, kun gani Sudan ta Kudu. Ana nan tsakaninsu, an haɗa su tsakanin general biyu, an haɗa su suna cin juna shekara wajen 3. An shiga ta huɗu, ana ta kashin al'umma gaban zaro. Duk irin wanda suke so. Don irin wanga déclaration suka yi irin ta don su raba kanunmu. Mu ƴan Niger a raba kanunmu. Kenan ya aka raba kanunmu, haka za a kawo mana tarzoma tsakaninmu, mu koma muna saba mu juna. To saboda shi ne ake so kowa ya gane, mu zamna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗa kanunmu, mu tsaya mu ceci ƙasarmu, mu tsaya mu nemi ƴancin ƙasarmu. Mu kare arzikin ƙasarmu. Don saboda shi kowa ya gane wannan abin, duk abin da Turawa ke yi saboda intérêt ɗinsu ne. Intérêt su ne, ba wani abu ne ba, intérêt su ne su yi. Akwai ƙasashe da yawa ba su da arziki, ba a damu da su ba. Kwata-kwata ba a damu da su ba, a san ba suna rayuwa ba, tunda ba su da komi cikin ƙasashen su. Amma mu da Allah mana arziki a cikin ƙasar mu, kullum suna baya gare mu. Donc insha Allah, kada su karace Allah ya
Niger tamu ce, babu inda za mu tahiya mu yi bugun gaba in ba cikin ƙasanmu ba. Domin haka duk kowane ɗan Niger tankar dai shi soja ne shi da kanshi, kuma shina iya kawo abin da za a samun ci gaba cikin ƙasa. Yau nasaru sun ga tahiyar ga ta tahi daidai, domin haka nan ne yasa suka yi kira don su ga menene alamunmu. To yau duka Niger gaba ɗaya ta hito, ta nuna ma duniya muna tare da shugabanninmu, kuma ba za mu yarda ba wani daga ƙasar waje ya zo ya karanta muna abubuwan da za mu yi nan.
Wakilin al'umma da ke ɗakin muhawara ta sake harhaɗo da ƙasar tamu ta Nijar cewa da CCR da sunan gunduma ta Tsibiri, Iliyasu Sawani, shi ma ya amfani da wannan damar ya kuma tsoma albarkacin bakin shi.
Kiran da shugaban ƙasa ya na a tashi tsaye, kiran ko ta kwana. Shugaban ƙasa ya yi lisai, ya san abin da attahi. Mu ƴan Nijar mu yi ma Allah godiya, Allah ya ba mu shugaba dattijo wanda duk maganar da zai yi darasi na ga mutane. Kiran da ya ce duk ɗan Nijar wanda a ɗan Nijar ya tashi tsaye ga kanshi. Kenan hallau ya kamata maganar nan mu yi aiki da ita. Duk inda za mu ba da labari, mu ba da labari kyakkyawa na Nijar. Matasa, wallahi ku sani, duk wanda gwagwarmaya da shugaban ƙasa yake nan gayi, wallahi ba dan kowa na aka yin ta ba, saboda matasa suna adda ƙasa ga gobe.
Kantoma na gunduma ta Tsibiri, Ali Ahmadu, shi ma ya yi bayani inda ya isar da safifiyar gaisuwa da zugawa na magabatan ƙasarmu zuwa ga al'umma Tsibiri, tare da ci gaba da miƙa kira ga al'umma kan su yawaita fatiya domin ƙasar tamu ta Nijar ta dawoma a cikin kwanciyar hankali, domin kuma Allah ya ci gaba da ba jami'an namu nasara a fagen daga cikin sassa daban-daban na ƙasar tamu.